Yan uwa, kowannenmu kar ya ɗauki wannan zaman kawai shine soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kowa ya duba abin da ya dace. Watan Maulidi ya kama, karatun Qur'ani zai dinga yi, salatin Annabi zai dinga yi sallallahu alaihi wasallama, salatin kuma jauhara zai yi, ko salatul fati, ko salatul Ibrahimiyya, ko salatin Tunajjina, ko salatin nari, ko salatul ummi. Sai mutum ya zaba. Jahazu zai riƙa karantawa, ko dibul fa'i, ko abdalul wasa'il, ko nata'ijus safari, ko nata'ijul asfari, ko zai ɗauko Kanzul Auliya ne ya ta karantawa, ko Da'iratul Matalib, ko Taskirul Afa, ko zai ɗauko Ahzabun Auradun ne. Amma dai ala kulli halin ya zama da izini. Yan uwa, Allah ya zaɓa annaba akan kowa. Wato samuwa kala biyu ne: akwai ayanun sabitatun, akwai ayanun adamiyatun. To ayanun sabitatun suna gaban ayanun adamiyya. Sannan a cikin samuwar kuma dabbobi sun fi ‘yan adam, sun fi waɗanda suke dabbobi, ko kuma ka ce dabbobi sun fi itatuwa, itatuwa sun fi duwatsu, su kuma ‘yan adam sun fi dabbobi. A cikin ‘yan adam ɗin kuma, wato Larabawa sun fi dukkan ƙabilu. Shi ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke gaya mana cewa Allah Tabaraka wa Ta'ala ya zaɓi ‘ya'yan Annabi Ismail a cikin ‘ya'yan Annabi Ibrahim, sai ya zaɓi Banu Kinana a cikin ‘ya'yan Annabi Ismail, sai ya zaɓi Ƙuraishawa a cikin Banu Kinana, sai ya zaɓi Banu Hashim a cikin Ƙuraishawa, ni kuma sai ya zaɓe ni a cikin Banu Hashim. Saboda haka ni ne zaɓaɓɓen zaɓaɓɓu, tataccen tatattu.